Kamar cikin tarihi yana da kyau mutane su riƙe wannan.
A ɗan
To yanzu saboda wannan abun dan a riƙe shi, sai yanzu Faransa tun ta ga yanzu babu wanda za ta yi, dole ne ta ɗauki matakan ita ma mu ma a hita halin bauta, a hita matsayi tsaye hudda bauta tsakanin mu da su. Sai yanzu suka ce to za a yin wanda za a ba mu wannan yanci. Na farko an ka yi proclamation ɗin republic inda aka yi ƙaramar republic, kamar an ba ku dama republic autonome, kamar za ku zama kamar jamhuriya, amma ƙaramar jamhuriya ƙarƙashin jamhuriya babba ta Faransa, wadda shugaban Faransa shine aka ma shugaban waɗancan, amma dai kamar an ɗan baku dama ne.
Ɗan sakin talala.
Voilà, to shine aka ce an yi declaration le 18 décembre 1958, wadda aka ce an yi proclamation republic. To wannan republic ina sai la republique autonome, ba republique independent ba. Yanzu da an kai wannan tsarin aka yi suka ci haka nan, aka zo aka fara akan wannan, sai an kai kundin tsarin mulki na farko. Kundin tsarin mulkin da an kai na farko shine la constitution du 12 mars 1959. Bisa kan an yi proclamation ɗin republic ko, yanzu sai aka ce to a yi yanzu kundin tsarin mulki da zai tabbatar da wannan jamhuriyar da aka ce an yi, amma ƙarƙashin wannan hankali. Yanzu an yi wannan na sai aka yi zaɓe, an kasa shi gaba, an kai komi daga 59 60, 59 60. To cikin shekarar nan, waɗannan shekara 2 na ana yi, ƙarshen ta ita Faransa sai ta ce kai, ya ma kamata mu ce an ba da incin gaba ɗaya kenan, kwamsa ba mu da wani ba mu aiko ma'aikanta, ma'aikantan su ne za a zaɓen su nan, mutanen mu ne za a zaɓa. Sai aka ce to yanzu a partir du 3 août 1960 sai aka ce an yi proclamer independence, an ba mu incin mu ce yanzu mu ma mun zan independence, mun zan kamar kowace ƙasa, muna da incin mu hudda da sauran duniya. Yanzu da an ka ce a yi haka nan, an yi wannan proclamation, to kamin su yi sai sun ka kirkira waɗansu accord wanda suka sa mana ga wuya, su ne wajen guda 11.
Wasu dokoki can.
Waɗansu kamar cewa kamar yarjejeniya.
Ƙudurori.
Ƙudurori ne suka tsaida su da kansu, suka ce wangana za a yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Su 11 ne aka yi, wanda duk wannan ƙasashen gada su ta yi reno na renon Faransa, an ƙaƙaba musu su. To da yanzu da an ƙaƙaba mu muna wannan, a ciki ne aka ce ala dole sai mun yi aiki da Horanshi ga magana cikin aiki da ko lakwal.
Da harshen
Dole kuma dole sai ƙasashen nan wanda adda bashin duk abin da aka samu, riba da mutane suka samu, kamar wani gine-gine ko wani abu da suka gada cikin ƙarshen mulkin mallaka, sai sun biya bashi na an ka sama ƙasashen za su biyan shi. Kamar duk kowace ƙasa sai ta biya wannan bashi. Ai sai komi ne mu yanzu Nijar ba mu samu komi ba. Dama Nijar komi ba mu gada ba, ko komi ba mu iska ba, kamar Nijar ba kamar Senegal ba ne.
Sai harshen Faransanci kaɗai.
Eh, ba kamar Senegal. Kaga Senegal ai suna da abu da yawa wanda suka gada can da sauransu, wanda kuma waɗansu akwai ƙasar da an kai ma chemin de fer, ko da Benin ɗin gaba akwai chemin de fer wanda ya zo har Parakou nan, ko nan abin nan Haute Volta ya zo hawa Gadugu, kuma can ya zo har Kaya, daga Kaya ma yana ya zo, sun yi ƙoƙari a kawo shi ga abin nan Bamako. To ai duka an yi alƙawalin daga Kwatano a kawo shi Yamai, daga Abuja ya zo Yamai, kuma daga Bamako shi kawo Yamai. Kenan daga Bamako can na da dogon tsawo, tun da sai ya taso daga Bamako shi zo har Gawo, da Gawo shi zo Yamai. Ese ka gane alƙawarin da aka yi. To mu ba mu samu wannan ba.
Har yanzu bai kawo ba.
Ina zai kawo, tun da terminus ba ga karce ne kana gani ba da aka ce ma terminus. To dan saboda haka an ka samu wannan karce suna terminus, terminus.
Saboda layin dogon.
Layin dogon in ya zo nan ne ko ne zai zo a gamu nan. To yanzu dan mu gane kamar waɗannan, dan in aisha huɗu da ni, dan mu ga inda muka fito, ana zancen waɗanga accord accord. To kenan cikin waɗannan accord ɗin nan ne aka sa accord iri iri, har zan akwai accord inda ala dole ne ƙasashe irin namu sai sun ta an so za mu sai an ai musu horo Faransa, kun ba mu da yancin sayan waɗansu kayan soje wanda ba tare da yarda Faransa ba, kuma ba ta Faransa ba, kuma ba mu da kuma arzikin mu na ma'adanai su ma aka ce ala dole sai in Faransa ba ta so ne ko an ba ta buƙata ne, sannan muka in sun ba mu izini yadda muka iya mu hudda da wata ƙasa duniya.
Sun ɗauko
To duka irin wannan abun a kaga yanzu an ɗauko zancen ya kamata a watsar da su. Da da mun kai zamanin tsoho Tanja da muka ce to mu ba mu gane ba a ce mana kullum akwai inda ga hana mu mu hudda da wata ƙasa, kuma gashi nan abin gaba ba ya kici ya kicin ya muna nan ana ɗiba iya nan shekara 40 a wannan lokaci, yanzu kuma yau shekara 50 da wani abu, kuma ai ba mu ga unhwani shi ba. Kuma iyanan ɗin ga abu ne mai muhimmancin albarka gare su ita Faransa. To duk ire-iren wannan abun ce to yanzu ya kamata mu yunkura Mu kai inda za mu cewa duka wannan akwai mu ba musu tunda ba su da inda za su kan kara. Yanzu din ga nake baka ko kowace ƙasa ta ce bata yarda ba, Faransa ba abin inda za ta kai ƙara su ce ai mutanen ga mun yi alƙawari da su sun tadda. Sai dai Sai dai abin da suka yi su yi su ce su zo da ƙarfi, su ce su mamaye mu kamar irin da.
Sun bijire.
To kuma wannan lokacin ya wuce.
Na gode, President.
Lokacin a zo a ce in ba ku yarda ba za mu zo da ƙarfi mu mulke ku mu sa ala dole. To shi ne yasa ka gani da mun ka san wannan. Yanzu waɗanda yarjejeniyar da aka yi da ya shahi musamman abin garkuwa da suka ce za su yi, da an ka ce shekaran jiya nan su zaka radda an kai kudeta wannan. Yanzu da an kai kudeta, sai Faransa ita ce da kanta ta ce tun da ba su yarda da waɗanda sun kai kudeta ba, kenan sozawansu daga sun ka ce sun zo Nijar don an yi yarjejeniya don su kama ma sozawan Nijar a yaƙi ta'addanci. Suka ce su tun da ba su yarda da gwamnatin da kenan ba, kenan ba za su iya kamawa aikin aiki da sozawan Nijar ba a yaƙin ta'addanci.
Sun soke yarjejeniya.
To sai sozawan suka ce to in ba ku cika yarjejeniyar da kuka yi, to mene unhwanin zaman ku cikin da ba ku cika? To shi kuma mu da ma muna nan muna koko ma ba mu ga unhwanin zaman su nan ba, ba mu ga unhwanin a yarda a ce yau bayan tun zamanin Kunce an ka kori su zaman Faransa. Kunce yayi kudeta, da an kai kudeta yan watanni kaɗan ne aka ce to su kwashi kayan su taya su, ba mu buƙatar sojan Faransa cikin ƙasar mu. Yanzu sun komo, yanzu sun zo kuma ba su mana uwani. Shikenan ni muka ce to ya kamata a tai. To kaga wannan yarjejeniya ita ce ta sa mutane suka tashi, an kai yunkuri, an kai kokowa da ta ba da damar yau duniya ta shaida al'ummar Nijar ce ga sauran abun. Ba wai magana soja ba ce. Wani ina jin mutane cewa a goya ma soje ko a goya ba, ai ba revendication in soja ba ce, revendication in al'ummar ƙasar Nijar ce gaba ɗaya.
Na gode, President.
Ba magana Cani ba ce, ba magana CNSP ba ce, magana al'ummar Nijar ce gaba ɗaya, wanda ya kamata 'yan Nijar kowa shi san da haka nan, shi riƙe da wannan, shi riƙe shi cikin kanshi, kashi tsammani wani na shi kai ma kokowa.
Mun sake dawowa. Na gode. Akwai sauran lokaci, President.
Kokowa ce ta wa kai.
President, akwai lokaci, mun sake dawowa.
Wala salamu alaikum.
Malam Isuhu, bisa kan wannan sake duba yarjejeniyar tsaro na soji tsakanin ƙasar Nijar da sauran ƙasashe da ke da sojojinsu a nan Nijar. Bayan ficewar sojojin na ƙasar ta Faransa daga Nijar, kamar yadda shi President Nuhu ya yi muna shimfiɗa da kuma tarihin yadda abubuwan suka faru har kawo yanzu. Kuna ganin yin haka ɗin yana yiwuwa a yanzu kusa-kusa nan, ko kuma yadda ta faru ga ƙasar Faransa ba mamaki su ma sauran ƙasashen haka ɗin ta faru a gare su, domin ƙasa ƙasa muna jin sauran 'yan ƙasar na cewa tun da Faransa ta wuce su ma ya kamata a ce sauran sojojin sun fice?
To, kamar yarjejeniyar da an kai tsakanin Horanshi da Niger, sojojin Horanshi su zamna. In kana tune lokacin da aka yi juyin mulki 1974, akwai sojojin Horanshi Niger.
Shi mulkin Kunci marigayi Kunci.
Kun ce da ya juyin mulki ya ce su tahe su, ba su garrama ba sun ka su. To, waɗanga yanzu da annan, ai su ma da baya ne, bayan an daɗe ne wannan masu mulki wanda aka ca demokarasi ta kawo su, su ne sun ka jawo muna ai sojojin horon shi da sojoji waɗanga na ƙasashen Turawa da sun ka zo sun ka zamne muna, su ne sun ka jawo su. To yanzu kamar rigimar da an ka samu ga tahiyar sojojin horon shi, da an ka ce su kwashe 'yan kayan su te, sun ka fara gardama, sun ka ce ba su tahiya, su wanga iko sabo bu san da zaman shi ba su aiki da shi. To da an ka ga haka ta faru yanzu shine nika jin sojoji waɗanga namu sun kai nazari, sun ga dai kaga akwai Italian suna nan ko akwai Belgium suna nan, akwai Alman, akwai Amerikawa, akwai ECAP ake ce mata komi ta Union European, duk sojojin wannan suna nan.